Yanwa, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu don wato da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. To kada dai a manta, kamar yanzu yanda na gama bayani, mun tattauna da shi Malam Abdulmumini Giwa kenan. Kuma insha Allah nan gaba kaɗan za mu saurari ɗaya daga cikin wato baƙin namu, wanda insha Allah su ma za mu tattauna da su kuma mu je menene za su iya wato ba mu koko kuma gudunmuwar da za su iya ba mu a cikin wannan shiri ɗin. In dai ba a manta ba, kamar yadda nake magana cewa to hakikani gaskiya zaluncin da ake yi ma wato 'yan Shi'a koko in ce harka Islamiyya, a lallai wannan lokaci namu ba a samu wani wanda ya kasance aka zalunta ko ake zalunta ba kamar Malam Zakzaki hafizahullah da almajiransa, wanda ya kasance cewa duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a yau da kullum, musamman a ƙasarmu Najeriya, ga abubuwa nan dai kullum wanda ya kasance cewa bai ɓoyen ma kowa ba, a fili yake faruwa, wanda tun daga kan wato ranar 12 ga watan 12 shekara ta 2015 da suka je suka afka ma 'yan uwa a Zaria, aka karkashe 'yan uwa, aka samu shahidai da dama, aka kashe mutum sama da 1000, aka raunata wa'insu, aka ƙona wa'insu da rai, wa'insu ma aka je aka zuba su a cikin rami da ransu, aka birne su, aka bizne su haka nan, wanda ba ƙaramin zalunci ba ne wannan al'amari ɗin. Kuma yanzu mun doshi kusan shekara kenan, wanda musamman a lissafi na ƙidaya wato kamariya, yanzu lallai shekara kaɗan ne ya rage a shi a cikin irin wa'annan kwanaki haka, wanda ya kasance cewa to kuma malam ɗin wato Malam Zakzaki hafizahullah har yanzu yana tsare a hannun su azzalumai ɗin. Kuma alhali su wanda suka zo suka aikata wa'innan abubuwan suna nan suna yawo a cikin gari, suna harkokinsu yadda suka ga dama, sun karkashe mutane tunda su 'yan lele ne, tunda su gwamnati ce ta sa su. Alhali shi kuma wanda aka zalunta da wanda aka ƙona, aka harba, aka mai wannan, an kama shi an tsare. Kuma ga 'yan uwa sama da 200 an kama an tsare, wanda aka sani ma suna gidan yari kenan, wa'insu kuma ba a san ma inda suke ba. To lallai wannan gaskiya ba ƙaramin zalunci ba ne. Kuma a koda yaushe kamar yadda 'yan uwa na ko'ina suke wurin yin addu'a da kuma duk irin wani ƙoƙari da za su yi don ganin cewa wato awalan farko sun nuna sun yi addu'a wurin wato Allah Ta'ala akan wannan zalunci, wato Allah Ta'ala ya ɗaukan mana fansa, da kuma duk irin matakan da ya dace da kuma ya kamata a bi, duk 'yan uwa suna bin irin wannan matakai ɗin. To sa'annan kuma yana son in ƙara tunatar da mu 'yan uwa ita wannan wato harka, ko in ce wannan wato wannan kira na iyalan gidan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daman ya sha ganin hujumi in mutum ya koma baya cikin tarihi, wanda in ka duba tun daga lokacin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ta nuna iyalan gidansa, wanda ya kasance yake nuna cewa su za a bi, su za a yi riko da su, wanda wurare da dama da lokuta da dama ya sha nuna wannan. Amma da ya kasance manzon har lokacin da yana gab da zai bar wato zai bar gidan wannan duniya ɗin, ya kasance wasiyoyin da ya yi da aka yi watsi da su, wanda kuma har zuwa yau ɗin da muke ciki ya kasance iyalan gidan Manzon Rahama ko ina hujumi ake musu, kashe su ake, da dai irin wayannan abubuwan da dai abu ne wanda gashi ne yana nan tarihi ya sajjala, muna nan muna kallo kuma ana karantawa. Sa'annan musamman kuma al'amari na Imam Hussein alaihi salam, wanda ya kasance cewa al'amarin Imam Hussein cewa an sha ƙoƙarin daman Imam Hussein an so a wato a dishe addini ne, a rufe addini ɗin, wanda Imam Hussein kuma ya tashi don ya kasance ya bayyanar da addinin, wato addinin kakansa da kuma koyarwar da shi kansa mahaifinsa Imam Ali alaihi salam kenan shi ma ya ɗora bayan Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wato duk an so a dushe wannan haske ɗin nan. To alhamdulillahi, wato gwagwarmayar da Imam Hussein ya yi shi ya kasance ya sa wannan haske shi ma ya ci gaba da wanzuwa, kamar yadda Allah Ta'ala ya yi alkawari zai ci gaba da wanzar da wannan haske ɗin. To in muka koma cikin tarihi, wato wani abu da zan so ɗayan ma 'yan uwa ishara gare shi shine a zamanin wato mulkin sarakunan Banal Abbas da aka yi kenan, wanda ya kasance in muka koma tarihi Su Banu Umayya sun yi watanni 1000 ne kawai suka yi suna wannan mulkin da suka yi, mulkin kama karya da suka yi, wanda bayan watanni 1000 da suka yi na irin nau'in zalunci da abubuwan da suka yi, sai Banal Abbas su ma suka dora daga shekara ta hijira ta shekara 100 da wato 32 kenan, wanda ya kasance a wannan lokacin ne Banal Abbas su ma suka kama wannan mulki din. To Banal Abbas su ma bayan sun ansa, su ma haka suka ci gaba da gallazawa iyalan gidan Manzon Rahama, wanda a farko da wannan ikirarin cewa za a kwato ma iyalan gidan Manzon Rahama wato hakkinsu, da wannan kirarin ne suka tashi suka yaudari mutane cewa suna so za su kwato ma iyalan gidan Manzon Rahama hakkinsu, yasa mutane suka mara musu baya. Amma mulki na shigowa gare su sai kasance sai suka kauce ga wannan wato wannan ikirari da suke yi, wanda ya kasance su ma suka ci gaba da zalunci, wanda ya nuna cewa kamar su Banu Umayya, duk da Banu Umayya su ma sun yi abin da suka yi, amma sai ya kasance kamar ma Banu Umayya ba su yi komai ba. Saboda me? Saboda su Banu Abbas ana zaton tunda suna da wato ƴaƴan Abbas ne, baffan Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana ta tunanin za a samu sauƙi a wurinsu. Sai kasance ina su ma zaluncin sai ya wuce nan, kuma sun ɗauki dogon lokaci kamar shekaru kusan 500 suka yi suna mulki, wanda da a wannan tsawon lokaci duk iyalan gidan Manzon Rahama an ta gallaza musu da irin wato nau'in zalunci kala-kala, wanda ya kasance har zuwa lokacin da Mughal suka zo su ma suka ƙara rusa wannan daula ɗin. A zamanin wato Mutawakkil, ɗaya daga cikin sarakunan Banal Abbas da aka yi, ya kasance cewa suna hana zuwa ziyarar Imam Hussein alaihi salam a birnin Karbala, wanda ya kasance cewa a lokacin duk wani mabiyi iyalan gidan Manzon Rahama da in yana so ya je, sai a ce to sai ya ba da dukkan abin da ya mallaka, ko a sa mai wa'insu kuɗaɗe, wa'insu haraji masu wahala, wanda zai kasance in mutum ya cire wa'innan kuɗin ya bayar, zaka ga a sauran abubuwan da yake ya mallaka zaka ba wani abin da ya rage, wato dan dai su hana ziyarar Imam Hussein alaihi salam. To amma ya kasance suka ga da haka dai mutane suke biya, wani gida ya mallaka zai sai da gidan ya tashi ya tafi, wani abin da ya mallaka baki ɗaya zai tattara ya tattara ya zo ya bayar, kamar a bashi biza kenan, sai an bashi ijaza, sai an bashi izinin sannan ya tafi. To haka suka ga cewa to lallai fa wannan hanyar ba za ta hana su yan uwa wato mabiya iyalan gidan Manzon Rahama kenan cewa zuwa ziyarar Imam Hussein ba. To saboda haka sai suka ce to abin da za a yi shine yanzu bari su fito, duk wanda zai je ziyarar Imam Hussein sai a ce sai an yanke masa hannunsa. Kuma lallai suka ce to eh lallai wannan wani hanya ne wanda za a hana 'yan Shi'a zuwa ziyarar Imam Hussein. To suka fito da wannan hanya din. To ita ma wannan hanya suka zo sun fara, suka ga a lallai mutane na zuwa, mutane na zuwa, wannan ya zo ya bada hannun a guntula hannun sannan ya wuce ya je ziyara. To ana cikin haka ne wannan ya zo, a'a, to sai kasance sai wata mata ta zo, da ta zo ita ma aka guntule ta tafi ziyara, ta je ta dawo. Shekara da ta sake dawowa sai ta zo wurin ziyara, da ta ƙara zuwa wurin ziyara za ta je, ta zo ta ce to za ta je wurin ziyara, ga hannunta a guntule kenan. Sai ta miƙa, sai aka ga ta miƙa hannun hagu. To daman san sharaɗin duk wanda za a guntule mai sai dai a guntule hannun dama. Sai suka ce ta bada hannun dama, sai ta ce a'a, ai hannun daman shekarar bara da ta wuce kun gutsire, saboda haka ga na hagu ne kawai ya rage, na hagu za ta bada. To saboda haka lallai su wa'annan masu gutsara hannu da sauransu suka isarwa da sarki cewa gaskiya fa wannan ba zai yiwu ya kasance cewa a hana. To sai kasance suke cewa to lallai ba zai yiwu ba a hana wa'annan wato 'yan Shi'a zuwa ziyarar Imam Hussein. To saboda haka suka ce to gaskiya abin da za a yi shine kawai wa'annan mutane a ƙyale su su ci gaba da zuwa ziyararsu. To insha Allahu kamar yadda muka sanar da 'yan uwa cewa akwai wato bako na biyu wanda shi ma insha Allahu za mu tattauna da shi. To gaskiya ba mu same shi akan layi din ba. To insha Allahu kila in bayan mun same shi daga baya to za mu iya wato mu tattauna da shi, shi ma mu ji nashi ra'ayin. Saboda haka muna tunanin insha Allahu daga nan za mu buɗe To kuma wannan ba wani ba ne, ba bako ba ne a cikin irin wannan fili namu, wato Barista Aminu Mai Gari, wanda ya kasance ƙwararren lauya ne kuma masanin shari'a, wanda kuma tun a lokaci mai tsawo sun tsaya wurin dagewa da jajircewa na ganin an kare wato gaskiya, ko in ce babu ba mai haƙƙi haƙƙinsa ko wane ne shi, da kuma ganin wato sun tsaya a duk inda za a yi shari'a ya kasance an yi ma ita shari'a adalci kamar yadda ya kamata. To insha Allah ba mu dai same shi ba. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu buɗe layinmu wanda zai kasance insha Allah masu kallo za a iya yin kira, wanda in an kira kuma insha Allah za mu abun nan. Sannan kuma muna ƙara sanar da masu turo mana wato saƙonni ta WhatsApp kenan, su ma insha Allah duk za su iya turo saƙonninsu don ya kasance cewa an isar da saƙonninsu da kuma abubuwan da suka turo mana. Yanzu layin ya riga a buɗe yake, za a iya bugowa insha Allah. To wato ina dai bayani ne akan wanda ya kasance sarkin, wato sarkin Abbasiya, wato Mutawakkil, ya kasance shi ma ya irin wannan abu wanda ƙarshe dole ya sa suka ga cewa lallai fa ba za a iya hana mutane cewa su ziyarci Imam Hussaini ba, wato ya kasance wannan alaƙar tsaki da tsakaninsu da imaminsu a hana ko a raba, lallai ba zai yiwu ba. To wannan abin da ya sa na kawo wannan, na so ne kasance cewa lallai na ƙara tunatar da mutane, musamman kuma ita gwamnati cewa to insha Allah ga Alhaji Abdullahi daga Kwatano na. To layin ya katse. To daman ina so in yi kira ne cewa kamar yadda dama mutane ake faɗi ake sani cewa lallai za ka iya kashe mutum, amma ka sani wannan fikira tashi da wannan idea ɗin da yake tattare da ita, ita ba abadan ba za ka taɓa iya kashe ta ba, kuma ba za ka taɓa iya raba mutum da ita ba. To wannan wato itikadi ne ko in ce aƙida ce wanda ya kasance tana cikin zuciya ne, wanda ya kasance cewa lallai bindiga ba ta isa ta raba wato mutum da wannan ba, wanda ya kasance cewa tun na farko tun na baya na can da ba su yi nasara ba. To ka gani inda mutane suna da hankali, abin da ya kasance shekaru 1000 aka yi ba a yi abin da shekaru 1000 aka yi ba a yi nasara ba. To ga Ibrahim Musa nan daga Kaduna. To, assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Ina tare da ku, malam ya kake.
To Malam Ibrahim, ya ƙoƙari?
Wai. Ina tare da kai, amma nan ga malami ya kake.
To bismillah, muna jin ka, kana jin mu kuwa?
Ban ji da kan ba.
Kana jin mu?
Ina jin ka kai.
To, bismillah, mu ma muna jin ka. Bismillah. To da bisa dukkan alamu dai ya yake Malam Ibrahim Musa ya wato layin nashi ya katse kenan. Insha Allah sai kila sai in ya sake shigowa kenan.
Kuma Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoran mu Sheikh Ibrahim Abdul
To Malam Ibrahim, ko za ka ɗan ɗaga murya, ka ɗan ɗaga murya haka da yake ba ma jin ka haka, ka ɗan ɗaga murya.
Na'am, to ina ga matsalar network ne. Kuna jina yanzu?
Yau wato bismillah, muna jin ka.
Na'am, na kira ne saboda in jinjina muku saboda irin ƙoƙarin da kuke akan wannan tafiya.
Na'am.
Allah ta'ala kuma ya mana jagoranci.
To amin.
Allah ta'ala ya ba mu sabati.
Ilahi amin. Ilahi
Kuma Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoran mu a hannun wannan azzalumai.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ta'ala ya ba mu sa'a.
To amin amin. Amin.
Alhamdulillah.
To mun gode Malam Ibrahim Musa daga Kaduna. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma mun ji dai irin nashi gudunmuwar da ya ba mu da kuma addu'o'in alkhairi da fatan alkhairi da ya mana da kuma addu'an kwato wato fitowar jagora mu Malam Zakzaki Hafizahullah, wanda dama addu'a kenan dare da rana a koda yaushe, dama addu'a kenan. Daman da ita dai addu'a ibada ce, ita ma nau'i ce na ibada. To kuma alhamdulillah gashi ta zo lokacin da ya kasance muke fi bukatuwanta. To ga Alhaji Yakubu Zangon Ayanin, shi ma zai shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To Alhaji, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari a ijtihadi.
To mun gode Allah ta'ala.
Allah ta'ala ya mana kyakkyawan sakamako da wannan zalunci da ake mana.
To amin amin. To Alhaji, wani irin To, amin, amin.
Allah ya kwato mana jagoran mu. Alhaji Yakubu kamfanin Zangon Aya.
To Alhaji.
To ko akwai wani ƙarin bayani da za ka yi ko tofa albarkacin bakinka bayan wannan? Ok, to ina ganin kila ya gama abun nan ɗin kenan. To Alhaji, to insha Allah ina ganin abun nan ɗin namu ya katse tsakaninmu da shi insha Allah. To ga Mubarak nan daga Katsina, Najeriya.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
To Malam Mubarak, barka da warhaka.
An yi lafiya gida ya
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya yan uwa?
ƙoƙari, alhamdulillah.
To masha Allah. To me zaka tofa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Amun wa alaikum assalam.
To me zaka tofa albarkacin bakinka a cikin wannan shiri?
Barka da ƙoƙari.
Ka ɗan rage sautin TV ɗinka, ka rage sautin TV ɗinka, wato volume, ka rage volume ɗin television ɗinka.
Alhamdulillah. Gaskiya yana jin ƙoƙarin wannan shirye-shirye da kuke. Ina jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke.
Na'am.
Kawai abin da zan ce da Allah ya mana zaɓi na gari.
To ilahi amin. Ilahi amin. To Mubarak kenan daga Katsina, Katsinan Najeriya.
Dama muna jin daɗin wannan shiri naku na wannan gidan talabijin mai albarka.
To.
Allah ta'ala ya albarkaci wannan gidan shiri.
To amin.
Allah ta'ala ya ƙara hasken ilimi da karatu.
Ilahi amin.
Allah ta'ala ya yaukaka shi ya sa mai albarka.
Ilahi amin.
Yawa.
To mun gode. To muna godiya Malam Mubarak, Allah ya saka da alkhairi.
Yawa. An gode ƙwarai.
To mun gode.
Allah ya mu jagora.
To.
Hafizahullah.
To amin amin. Ilahi amin. Ilahi amin. To Mubarak kenan daga na Katsina, wato a Najeriya kenan. To ma ga wani bakon namu nan, amma shi ma wato layin ya katse, wato akwai matsalar network kenan. To shikenan insha Allah, kamar dai yanda aka sani, wato ina bayanin cewa ya kamata su mutane wato hukumomi ko in ce masu mulki wanda suke ganin mulki na hannunsu, wato su ringa ɗaukan darasi. Saboda lallai dai daman kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, to daman tarihi yana maimaita kansa ne, illa wa'insu 'yan sharaɗoɗi da yake da su kawai. Amma dukkan abin da yake faruwa a yanzu a wannan lokaci, to za ka ga lalle lokacin baya abin ya riga ya faru. To ga Malam Mansur daga Najeriya nan, shi ma zai shigo cikin shirin. Salamun alaikum.
Alaikum salam.
Malam Mansur, barka da warhaka.
Barka.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, wani gudunmawa za ka bamu a cikin wannan shirin? Me za ka tofa albarkacin bakinka?
Eh?
Na ce wani irin gudunmawa za ka bamu a cikin wannan shiri namu na yau? Ko me za ka iya cewa?
Alaikum salam. Barka.
To, to da alamu dai muna da wato tangarɗan na'ura haka wurin yin magana.
Ya ƙoƙari.
To bismillah, muna jin ka in kana jin mu. Bismillah.
Eh, to kana ji na?
Na'am, ci gaba.
Eh, abin da nake tambaya ne game da batun game da shiya, kana ji na?
Na'am. Na'am.
Yawwa, ina jin ku. Eh, to abin da nake da shi ne nake
To muna da tangarɗar na'ura, ga Malam Mansur yana so ya yi magana, yana so ya tambaya, kuma gashi wato akwai tangarɗa, wato akwai matsalan network kenan tsakaninmu da shi. To insha Allah in Allah ya sa daga baya sake bugowa, to muna jiran sa sai mu je irin tambayar da yake so ya yi haka. To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Hello?
Hello, muna jin ka, da wa nake magana?
Kokari, alhamdulillah ya gida.
Bismillah.
Eh,
Ina magana ne daga nan Damagaram.
Ok, Damagaram ko? To bismillah. Ko za mu ji sunan malami? Ko zai yi mu ji sunan malami?
Sunana Agilu. Sunana Malam Agilu.
To Malam Aqilu ko? To barka da warhaka, duk ya ƙoƙari ya
Na ji abubuwan ku ne yana kayatar da mu yadda ya kamata.
To alhamdulillah.
Da Magara. Malam Agilu.
To na'am, Malam Aqilu, ci gaba, muna jin ka.
Malam Agilu.
Na'am.
Daga Damagaram ba.
Na'am. To Malam Aqilu, to ina tunanin lalle shi ma wato abun nan ɗinmu da Malam Aqilu ya katse kenan. To lallai akwai dai alamun cewa akwai matsalar, akwai tangarɗar network wanda ya kasance cewa in mutane sun kira haka wani lokacin ba ma maganganun haka ba sa fitowa sosai. To ga Malam Salisu nan daga Zaria, wato daga Najeriya kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum.
To Malam Salisu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, wani irin gudunmawa zaka bamu a cikin shirin namu na yau?
Ina son ba da gudunmawa ne akan wasu tambayoyi da.
Na'am. To bismillah, muna jin ka.
Hello, Alaikum salam.
To bismillah, muna jin ka.
Alhamdulillah, lafiya lau. Gudunmawa da zan bada irin tarihe-tarihen da ka bada ne.
Na'am.
To na ji kaman ka dan bada su da kai ne, ba wani nasi ko abun nan.
To ko
Ba wani nasi, ba wani dalili, kawai na ji kana ta bada tarihi ne. Ya kamata a ce kana da, kana jina?
Ina jin ka, ci gaba, muna jin ka. Malam Salisu, muna jin ka, ci gaba.
Ina jin shi ne, kuna jina?
Na'am, ina jin ka.
To shi ne na ce wannan tarihin kawai na ji ka bada shi ne abun nan ba ya kamata ka kawo shi da dalilanka da wani sauransa haka kawai. Na ji kana ta bada cewa kaza an yi zalunci, kaza an yi zalunci, kaza, ba wani dalili, ba wani abun nan.
To shikenan, insha Allah. To yanzu in kana so a baka faɗa ma littafin da zaka je ka duba ne? Malam Salisu? To insha Allah. To Malam Salisu ina gani yana so a gaya mai inda wato musamman magana da na yi na wato Banal Abbas, musamman a lokacin mulkin wato Mutawakil da ya yi. To yana iya duba akwai Murujul Zahab na Mas'udi ya kawo. To afon, ga Malam Kabir daga Gombe nan. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Awal, barka da warhaka.
Yawwa malam, barka da ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, yana wurin ku. Alhamdulillah, ya lamurori kuma?
Kara muku basira da hikima na haƙuri da al'umma.
To.
Sannan da farko kafin ce kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoran mu Malam Ibrahim Hafizahullah. Da dukkan yan uwa da wannan kuma take zalunta su.
Na'am, ilahi amin.
Kuma abu na biyu shine ina so in jingina ga almajiran Maulana Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky da suke Najeriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi da kuma ƙara musu juriya da sabati da tabbata akan wannan tafarki na ayyukan tahara.
Na'am. Na'am.
Ya kuma jagoranci dukkan al'amuranmu gaba ɗaya, ya tabbatar da digadiganmu akan tafarkin da malam ya ɗora mu. Sannan abu na biyu shine kira na ga 'yan uwan da suke da ainihin wato fasaha na rubuce-rubuce da kuma wanda suke da Fasaha na ɗauke-ɗauken bidiyo da hotuna da sauransu.
Na'am.
Ya kamata ya zamanto mun ƙoƙari insha Allah mun tabbata akan gano wane ne masoyin mu, wane ne kuma makiyin mu, sannan kuma mu ƙoƙarin zane wa azzaluman wannan mahukunta din kai zamanto cewa sun nuna al'umma gaba ɗaya su suke da'awa da mu.
Na'am.
Lallai kamar yadda muka sami gogewa tun a baya kuma muka samu fahimta kuma ba yabo ba, wannan koyarwa ta malam a Najeriya shi ne mutumin da ya fi kowa haɗin kai. Ya koyar da mu akan haka, yake haɗa kai da 'yan uwan 'yan ɗariƙa masu girma da dukkan mutanen gari, akan ɗauko dabda a ɗauko waya, ɗauko waya a tarurruka da suna alkhairi kusan duk maulidi. Wannan ne ya sa ba mu da matsala da duk mutanen gari. Amma wannan gwamnatin ta shi wannan mahaukacin na Kaduna yakan yi ƙoƙarin wai ya nuna mutanen gari suna faɗa da mu. Ko kuma shi yake nuna zai goyi zai ɗauki hukunci a wajen hukunta wannan mutanen da suke faɗa da mu.
Na'am.
Lallai ba haka ba ne. Ya kamata yan rubuce hatta ɗan iskan gari baya faɗa da mu almajiran Malam Ibrahim Yakubu Alzakzaky.
Na'am.
Don ya cewa duk tarurrukan da muke sukan zo mu yi da su, kuma malam ya musu nasiha sau da yawa cewa zalunci ne ya kai su ga abin da suke.
Haka ne.
Illa ta ce wannan azalimin hukuma ta yi ƙoƙari wajen ta siyo an su mutane kamar a Kano abin da ya faru ina nan bidiyo na kama amma wani audio na wani na
To to Malam Awal, da yake muna da mutane da yawa akan layi ɗin haka, za mu so mu to
sai insha Allah da wannan dai shine ƙoƙarin da Allah ina kira ga ƴan uwa masu daraja su ƙoƙarin nuna duniya cewa wannan gwamnatin fa ita take siyan wa'ansu mutane tsiraru suna faɗa da mu.
Haka ne.
Amma hatta mutum mai yanci mai ƙwaƙwalwa ya je ya tambaya hatta kiristan Najeriya sama da shekara 40 zuwa 30 da wani abu muna gwagwarmaya, muna muzaharori, muna ba wani wanda muka taɓa taɓa ko da cokalin sa ne.
Haka ne. Haka ne ƙwarai da gaske.
Hankalin su ga cewa suna fitowa daga shago ne suna mana jinjina akan lafiya muke rabuwa da al'umma. Saboda haka lallai gwamnati ce take siyan wa'ansu iska tura, amma mu ba wani iskan gari da yake ja da mu ko yake adawa da mu.
To to mun gode ma mun gode Malam Awal daga Libya.
Wannan shine jinjina da yan uwa tabbata akan wannan, sannan kuma a ci gaba da gaya wa duniya ga irin zaluncin da ake mana, a tabbata kuma akan abin da gwamnati take buƙata, in Allah ya yarda ba za ta cimma ba.
To mun gode. To mun gode ƙwarai da gaske.
Na yi magana insha Allah sai ci. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To wa alaikum assalam. Mun gode ƙwarai da gaske. Da yake lokacin takaitacce ne haka. Mun gode. To ga Malam Rabi'u Lawal ne shi ma ya shigo. Assalamu alaikum.
Mustapha.
Assalamu alaikum. Malam Rabi'u, barka da warhaka.
Ya baka da ƙoƙari.
Ya lamurori, ya yan uwa?
Alhamdulillah.
To masha Allah, wane gudunmuwa zaka ba mu a cikin wannan shirin?
Yawa. Alaikum salam. Da Allah ina son Allah shiga da ke gabatar da wannan program din na yanzu.
Na'am.
Baka da ƙoƙari.
To muna jin ka.
Ya aiki.
Muna jin ka Rabi'u Awal.
Alhamdulillah, ya naku ya aiki kuma.
Alhamdulillah.
Yawwa, dama ni gudun wanda zan ba da ku haƙuri da ɗan wawaye ne muku wawanci. Akwai wani Malam Salisu yanzu Najeriya da ya yi magana kan magana da kai na kan Imamu Husaini, irin Bani Abbas yadda suka yi mulki suka ƙara cutar da gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. To yana son wai ka gaya mai hujja da dalilai.
Na'am.
To wannan da Allah a riƙa rabuwa da irin wannan wawayen.
Na'am.
Dan wawanci ne, ko baka da ilimi aka gaya ma ga abin da aka yi ma gidan manzon Allah, wannan ya je bincika kamar littafin da ka faɗa mashi.
To, to ma, ma, ma,
In bai yadda ba ko ya tambayi malaman shi, wannan ba kirkirarren abu ba ne ba, an yi duniya an sani, an san abin da ya ware ga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
to Malam Rabi'u, Malam Rabi'u, to mun gode.
Saboda haka yan wawan.
Mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. To insha Allah Malam Rabi'u kenan da Malam Rabi'u Awal. To kun dai ji wannan ra'ayin Malam Rabi'u ne, Rabi'u Awal ya faɗa. Dan mu alhamdulillah ya kasance mu ba mu cewa wani wawa ko wani a'a, duk ba irin wayannan zantuttukan daga wurin mu. Insha Allah duk wanda ya tambaya ko wani irin tambaya ne za a bashi amsa daidai daidai gwargwadon tambayar da ya, insha Allah daidai gwargwadon amsan da za a bashi haka. To kuma insha Allah yanzu haka da yake Wato ɗan wato fasila na rabin lokaci da mukan ɗan tafi haka, insha Allah za mu tafi. Yanzu za a ɗan jira mu 'yan bayan 'yan mintuna kaɗan haka, to insha Allah sai kuma a ci gaba da kira ɗin insha Allah. Yanzu sai a biyo mu ga wani saƙo nan insha Allah.
Muna nan gun Allah da Rasulu mai tsarki, kuma biyayyar muna nan gun Ibrahim El-Zakzaky. Don haka na riƙe Malam El-Zakzaky, shi nake ƙauna, waliyan nasiran El-Zakzaky, sannu mai daɗin suna. Allah ne ya zaɓe shi ya zan mujaddadi jagora. Allah ne ya zaɓe shi ya zan mujaddadi jagora. Ko da munafukai sun ƙi, don Allahu baya shura. Don ya jaddada addini ko da azzalumai sun ƙi. Kira yake zuwa musulunci, tushensa ba saɓani. Kira.
To insha Allah yan uwa masu kallo, insha Allah muna fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To kuma daga dawo mu ga Malam Suleiman daga Katsina nan. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Suleiman.
Allah ji kan malam, barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Ya lamurori, ya ƙoƙari, ya yan uwa?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah, me zaka ba da naka gudunmuwa a cikin wannan shiri?
To alhamdulillah, muna dai ƙara jinjina maku da yanayin ƙoƙarin da kuke ta yi. Allah kuma ya taimaka.
To ilahi amin.
Sannan kuma ita ziyarar Imam Hussein ta 40 wannan ya zama wajibi ne.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Don ba na mancewa tun da nasibancin Saudiya muka tashi daga Riyadh muka ziyarci haramin Imam Hussein, ai alhamdulillah mun tabbatar cewa wannan da abin da za su yi dai alhamdulillah dai za su yi su gaba.
Na'am. Na'am. Haka ne. Haka ne.
Da fatan kuma Allah ya mana jagoranci.
To amin amin, mun gode Malam Suleiman.
Allah kuma ya kwato mana jagoran mu a Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah.
Hafizahullah. To insha Allah.
Ya Allah, assalamu alaikum.
To wa alaikum assalam.
Huta lafiya.
To mun gode. Malam Suleiman kenan daga Najeriya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To ga Malam Muhammad nan daga Abuja, Abuja wato headquarter kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Muhammad, barka da warhaka.
Yawa, barka ya ayyuka, ya haƙuri kuma da mu.
To alhamdulillah, ai kuke haƙuri da mu. To
To mun gode wallahi, muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku, yana ƙara fahimtar da mu.
To alhamdulillah, alhamdulillah. To
To kuma wallahi wa'annan daman gaskiya ne, daman gaskiya ne take bayyana.
Haka ne.
Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, daman kamin gaskiya ta bayyana sai an jikata.
Haka ne.
Kuma duk wani abu wanda za a yi, a ƙara jajircewa, a ƙara haƙuri, kuma insha Allahu nasara ne ke tafi.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Saboda haka duk yadda maki da azalimi
To Malam Muhammad.
Wani cutar wanda za su yi, insha Allahu nasara nan tafe. Don haka mu muna bayan ku, duk da mu ba 'yan Shi'a ba ne, kuma muna bayan ku, kuma muna kallo.
To alhamdulillah.
Kuma muna addu'a.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Yawa, masha Allah, assalamu alaikum.
To Allah, to alaikum assalam, mun gode Malam Muhammad daga Abuja kenan. Dama abin da ya faɗa haka yake tabbat ƙwarai da gaske. Ma za ba adal haqqu illa dalala. Kuma haka abun yake, wal aqibatu lil muttaqin. Haka ma za ba adal haqqi illa dalala. Kuma wal aqibatu lil muttaqin, haka shi al'amarin yake. Daman jarabawa ce, daman Allah sai ya jarabci muminai wanda to ga Malam Bashir nan daga Najeriya. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Bashir, barka da warhaka.
Barkanku da ƙoƙari.
Ya lamurori?
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki.
To masha Allah, me za a ba mu gudunmuwa a cikin wannan shiri namu? To wato mun samu tangarɗar na'ura, wato layin shi ya katse kenan. To daman shi haka al'amari ɗin yake. To kamar yadda muka sani, abu ne wanda in muka koma tarihi, babu wani annabi da Allah ya turo sa wanda ya zo haka nan ya yi kira ga al'umma, al'umma suka amsa salim alim. A'a, haka bai taɓa faruwa ba. To ga Muhammad nan Daga Kaduna, Najeriya. To, assalamu alaikum. To, shi ma wato shi ma layin nashi ya samu matsala kenan. To muna dai ƙara ba 'yan uwa masu bugo mana waya haƙuri saboda akwai matsalar network da ake samu haka. Ma insha Allah in ba aka buga ba a samu ba, in aka sake buga wakila a samu insha Allah. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ya kasance mun tattauna da mutum koko mu ji irin ra'ayinsa koko irin gudunmuwar da zai ba mu a cikin irin shirin namu haka. To kamar yadda yake dama lallai babu wani annabi da ya taɓa zuwa face sai ka tara. To alhamdulillah. Ga Malam Muhammad Sani daga Ghana kenan. Malam Muhammad Sani, assalamu alaikum. To alhamdulillah. Musamman wayannan kira ɗin na ƙarshe wurin mutum biyu ko uku kenan ya kasance da zara za a fara magana kuma sai ya kasance sai abun ya katse haka. To insha Allah da fatan za a ci gaba da mana uzuri saboda tangarɗa ne na na'ura haka, wato ko in ce tangarɗa ta na network. To insha Allah. To kafin wani ya shigo, daman abin da nake ƙoƙarin cewa daman sunna ce. Daman in dai annabawa da Allah yake turowa, to babu wani annabi da Allah ya turo shi ya kasance al'ummarsa sun bi su haka nan salin alin. A'a, ba zai yiwu ba. Dole sai ya kasance sai kaga al'umma sun ƙi yarda da shi ko su abin nan. Da yawa ma an kashe annabawa. To yawa an kashe annabawa a lokacin yawa zamanin Bani Isra'ila ma sai a kashe annabawa wurin nawa a rana ɗaya. To haka sunna take. To kuma haka ma bayan Allah suke. Za ka ga to ga Malam Hussaini daga Ghana nan. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Hussaini, barka da warhaka, ya lamurori?
Barka ka dai, barka ka dai, barka ka dai.
Yauwa.
Malam, muna muku godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Muna jin daɗin shirye-shiryen nan naku.
Na'am.
Allah ya sa albarka.
Ilahi amin.
Allah ya ciyar da musulunci gaba.
Ilahi amin.
Amma nasiha ta ga na farko shine zuwa ga su masu kiran nan suna tada zuciya, suna wasu maganganu wanda Malam Rabi ya masa raddi, wallahi ina goyon bayan ra'ayin Malam Rabi.
Na'am. Na'am.
To irin waɗannan mutane da suke neman wai sai an ba su dalili.
Na'am.
Ina kiran su shekaran jiya ga misalin Saddam Hussein.
Na'am.
Ya bar mulkin Iraq. Shi wannan Saddam Hussein irin abu yadda ya nuna nama Shi'awa duk duniya an sani.
Haka ne.
Wato wannan bai gani ba sai an yanke mishi Abbasiya da su sun nuna nama Shi'awa sai ya nemi dalili.
Na'am.
Kuma ba nisa ba ga abin da ke faruwa Najeriya yanzu.
Na'am.
Da irin su Saddam Hussein abin da suka yi. Irin wannan yana buƙatar sai an ce wasu mutane sun nuna nama Shi'awa sannan ya saura yana neman dalili. To saboda shi na goyi ra'ayi irin ra'ayin Malam Rabi, irin waɗannan mutane masu guzazza hankali ya kamata idan suna irin wannan a fita sha'anin su kawai.
Haka ne. To.
Sa'annan na biyu,
Na'am.
ina roƙon siyasa, 'yan siyasa da kuma 'yan boko waɗanda suke begen su shiga al'amarin siyasa, musamman musulmai.
Na'am.
Irin abubuwan da ke gudana su yi ƙoƙari su tashi tsaye su yi faɗa da irin waɗannan 'yan kanzagin Wahabiyawa da yau suke mulki. Gaskiya za su ɓata wa musulmai hanya da yawa wata mustakbal.
Na'am.
Ya zo da waye gari musulmi ya tsaya zaɓe, gaskiya zai samu ɗan uwan shi musulmi ya tsaya masa.
Na'am. Haka ne.
Saboda ire-iren irin abin da ya faru ga. Saboda shi masu begen su zama 'yan siyasa manya gobe su tsaya su yi ƙoƙari su tsaya su yi tsayin daka.
To Malam Hussaini, da yake muna da To Malam Hussaini, mun gode, da yake muna da mutane akan layi, mun gode, Allah ya saka da alheri. To ga Alhaji Abdullahi nan ma har ya shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To Alhaji, barka da warhaka, ya lamurori?
Al'amurori da godiya, alhamdulillah wallahi.
To masha Allah, wani gudunmawa za ku ba mu a cikin shirin namu na yau?
Alaikum salam wa rahmatullah.
To. Na'am. Alhaji Abdullahi, wani gudunmawa za ku ba mu cikin shirin namu na yau?
Alhamdulillah. Yanzu gudunmawa kamar mai gudunmawa da zan ba a cikin shirin nan.
Na'am.
Yana ba ku gudunmawa akan cewa ni ina gaida ku sarrafa kuma ina muku haka ne da ƙoƙarin da kuke kawowa.
To na'am.
Sannan
Na'am, to Alhaji Abdullahi daga Benin kenan, to muryar da ta yi ƙasa baki ɗaya. To. Assalamu alaikum. To Alhaji Abdullahi shi ma wato layin nashi ya katse. To mun gode shi ma ƙwarai da gaske. In Allah ya sa ya sake buguwa, to in kuma ba mu same shi ba, to shikenan. Muna godiya shi ma da irin nashi gudunmuwa ɗin da ya bamu. To alhamdulillahi, kamar yadda muna ƙara tunatar da mutane dai, kada dai a manta cewa musamman a wa'innan kwanaki. To ga Malam Murtala Ashafa kenan daga Funtuwan Najeriya, shi ma zai shigo cikin shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Malam Murtala, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah, wani gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau? Na'am.
Assalamu alaikum salam.
To muna jin ka.
Alhamdulillah, mun gode Allah. To ni abin da kamar shugabanninmu na Najeriya.
Na'am.
Malaman na Najeriya.
Na'am.
Suna zalunta addini. Babu abin da ba sani ba. Babu abin da ba sani ba.
Haka.
Zalunci ne da iya da rashin adalci a zukatansu. Shi ke can su da kwaɗayi. Wannan shi ne kawai.
Wannan addini haka ya gada tun daga zamanin Annabi har zuwa wannan lokaci, kuma har duniya ta kare haka zai kasance.
To Malam Murtala, ko zai ka rage sautin TV ɗinka, ka rage sautin volume ɗin talabishin naka.
Sannan ina kira, sannan again ina kan kira ga yan uwa cewa mu sani cewa aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi.
Haka.
Insha Allah al'azimi nasara tana kusa.
Haka ne.
Lazim Allah ta'ala ya alƙawarin gaskiya ita ce kan ƙarya. To sai dai mu jira lokaci. Fatan mu Allah ya gaggauta kwato mana jagoran mu daga hannun azzalumai, ya gaggauta rusa wannan tsari na wannan gwamnati ta Najeriya da ma sauran azzaluman gwamnatocin duniya.
Haka ne.
Na ku dan uwanku Bishir Adamu MB, Katsina, Najeriya.
To Malam Bashir kenan, ko in ce Bishir, ko in ce Bishir ta yan uwan mu Katsinawa. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai dai ina son ɗan tsokaci da kan maganan Malam Murtala da ya yi bayani haka. To shi ma dai ra'ayin shi ne ya faɗa, insha Allah. To ga Alƙali Baffa nan shi ma daga Najeriya. Assalamu alaikum. To, assalamu alaikum. To Malam Alƙali Baffa, ina ganin baya jin mu.
Ina jin ku.
Eh, okay, to ashe kana jin mu. To bismillah, bismillah, wani irin gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu?
Na ce haka dai hanyar take. Saboda haka jarabawa ce da Allah ya kawo mu domin ya gwada mu. Allah ta'ala ya ba mu dama da kuma taimako ya zama jarabawa. Jagoran mu da ke ta kuma Allah ya amso mana shi. Allah ya amso mana shi cikin da mu cikin mu.
To ilahi amin. Ilahi amin. To mun gode ƙwarai da gaske, Alƙali Baffa kenan shi ma daga Najeriya, da addu'o'in shi na fatan alkhairi da kuma Allah ya kwato mana jagora da sauran yan uwa daga hannun azzalumai. To ga Malam Ali daga Gombe kenan, Gomben Najeriya. To assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ali, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Lafiya.
To masha Allah, wani gudunmawa zaka ba mu a cikin shirin namu?
To ni dai gudunmuwa ta a wannan shiri, ina kira ga al'umma, mutane su ji tsoron Allah, su duba abubuwan da suke faruwa a Najeriya.
Wasu abubuwa ne wanda duk mai hankali ya san abin da yake faruwa.
Na'am.
Kuma dukkan al'amura na rayuwa da kake ganin sa, idan ba za ka yi wa al'umma adalci ba, ya zama ka na abu da ba shi ba a kansu.
Na'am.
Saboda ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ka faɗi wannan aya ce ta subhanallah, aya ce Allah ta'ala yake cewa idan za ku yi zance ku yi na adalci.
Na'am.
To gaskiyar magana, abin mamaki yadda yan uwa suke abubuwan su, inda suke gudanar da harkokin su, sun rufe suka faɗi maganganu wadda ba adalci a ciki. Ni ina kira da al'umma cewar su fa Allah fa akwai mutuwa akan wannan al'amura.
Haka ne. Na'am.
Duk abin da mutum ya fa ya sani fa yana nan rubuce a mizanin sa.
Haka ne.
Allah ka cire mu daga wannan taɓewa ta rashin yi wa juna adalci.
Ilahi amin.
Wassalamu alaikum.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ali da Gombe kenan, Gomben Najeriya, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kafin wani ya shigo, mun ji dai alhamdulillah cikin wato nasihohin da yan uwa suka yi, wato irin da kuma kiraye-kiraye da kuma addu'o'in da duk dai yan uwa suka yi. To muna fatan Allah ta'ala duk wanda suka yi addu'a Allah ta'ala ya karɓa, kuma wanda suka yi nasiha Allah ya sa wanda aka yi nasihan dan su kuma sun ji, Allah ya sa kuma ya kasance an amfana da shi wato wannan nasiha din da ya kasance aka yi mana. To lallai daman shi al'amari din haka yake, dama in dai daman za ka yi kira musamman, kuma wani abu ne wanda bai ɓoye ma mutane ba. Daman shi a kullum in ka duba zaman duniya za ka ga ana wato faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya a koda yaushe. Dama za ka ga ƙarya da gaskiya ne ake gogoriyo, kuma wanda alhamdulillahi Allah ta'ala ya ba mu hankali, wanda kuma ya kasance hankali shine ma'auni wanda zai sa za mu iya gane gaskiya kuma mu gane menene yake ƙarya. To ga Alhaji Abdullahi daga Benin nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To Alhaji Abdullahi, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Yawwa, muna lafiya, ya yau ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah ta'ala. Wani irin gudunmuwa za ka bamu a cikin shirin namu na yau?
Yawwa, gudunmuwar da zan gudu alaikum salam wa rahmatullah.
To ku ɗan rage, ka rage ƙaran TV ɗinka, talabishin naka.
Yawwa, barka da warhaka malami.
Ka rage ƙaran talabishin naka.
Gudunmuwar da zan
Na'am.
Gudunmuwar da zan faɗa a cikin shirin nan na yau. Shine ina son in ba da shawara akan al'amurorin nan.
Na'am.
Gudunmuwar da zan badawa akan al'amarin nan shine saboda abun kowa ya zago takobi ya ce zai yi amfani da ƙarfin abin da Allah sanar da shi na ƙarfin iko. To gaskiya abin zai kawo cikas da yawa.
Haka ne.
Abin da hankali da tunani yake bani shine ta ɓangaren ku a samu mutum biyar dattijawa waɗanda za su yi tsakani da Allah. Ta ɓangaren gwamnati shi ma a samu mutum biyar waɗanda za su yi tsakani da Allah. Ta ɓangaren ƴan izala a samu mutum biyar waɗanda za su yi tsakani da Allah.
Na'am.
Ta ɓangaren ƴan Turkaniya su ma a samu mutum biyar waɗanda za su yi tsakani da Allah, a haɗa kwamiti na musamman na dattijawa wanda ba su rai kuma su yi tsakani da Allah.
Na'am.
Sannan a yi in aka yi haka a tattauna a gani ina ne mai ka akan wannan al'amari. Maimakon shi gwamnati hiddo takobi ko shi hiddo wasu bindigogi, ku kuma kuna tsaye da hannuwa ba komi a gare ku. In an kashe mutum guda a cikin ku ɗan Najeriya ne an kashe. In an kai mutum guda ko ɗan Najeriya ne an kai kotu. Kenan tsakanin ku wata wuta ba ta mutu ba kuma ake a rura wata. Jama'a, dan Allah dan Annabi mu san cewa mutuwa muke, mu koma ga Allah.
To Alhaji Abdullahi.
A yi ƙoƙari a san hanyar da za a ɗauka a kashe wannan wuta, saboda mu ɗin nan da muke dabara gare ku, misali Bene ni mu Nijar, babu inda muka tunkawo da sai Najeriya. To Najeriya ba kwanta hankali, mu ma babu ne. Don Allah dan Allah ku san matakin da za ku ɗauka, saboda mu mun ɗauki Najeriya ita ce Amerika mu. Da inda ba kwanciyar hankali cikin Najeriya mu duka ba mu da shi.
Haka ne. To insha Allah.
A dubi hanyar da za a ɗauka dan Allah dan Annabi ta ɓangaren gwamnati, ta ɓangaren ku kuma ne addini.
To mun gode da yake da yake akwai mutane akan layi din, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Ga Alhaji Mamuda nan shi ma daga Najeriya, shi ma ya shigo cikin filin. Assalamu alaikum. To abin nashi ya katse haka.
Wato shi Alhaji Abdullahi daga Benin yana magana kenan, to sai kasance kuma wayar shi Alhaji Mamuda ita ma wayar tashi ta shigo. To amma haka ne muka ba shi Alhaji Abdullahi haƙuri da yake akwai mutane da yawa akan layi ɗin haka. To ga Malam Abdullahi Umar nan daga Najeriya shi ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Abdullahi, ya lamurori, ya ƙoƙari kuma? To wane irin gudunmuwa za ka ba mu a cikin shirin namu na yau?
Wato ni dai sako ne nake da shi ga su mahukunta.
Ko zai yi kaɗan ɗaga murya haka, ba mu jin murya ka, kaɗan ɗaga murya. To lallai ina ganin ya shi ma layin nashi ya katse. Na'am. To layin nashi ya katse. Insha Allah in Allah ta'ala ya sa ya sake buguwa, duk da cewa lokacin namu yana ta hararen mu haka. Amma insha Allah bari mu gani irin wanda za mu iya samu yanzu kafin ya kasance mun karkare wato shirin namu na yau. To kamar yadda nake magana ɗazun, wani ɗan uwa ya yi tambaya, yana tambayar a bashi hujja. To dama abu ne wanda ya kasance tarihi ne, ba wai abu ne aya ce ta Alkur'ani ko hadisi ne wanda ya zo a cikin abun nan ba. A'a, tarihi ne a littattafan tarihi wanda ya zo. Kuma lallai wannan al'amari ɗin. To ga Malam Abubakar daga Najeriya ne shi ma ya shigo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Abubakar, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Barka, ya sun wulla, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, wani irin gudunmuwa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau? Gashi lokacin ya kusa karewa haka. To Malam Abubakar, wait, line nashi ya katse. To insha Allah dama abin da nake magana dai tun daga wato tarihi dai bai bar mana, bai bar komai ba face ya sai ya sajjala har ta abubuwan da aka so a rufe su sun faru a tarihi, aka so a rufe su. To amma duk da haka wa'insu sun rubuta kuma yana nan alhamdulillahi har zuwa yau abin bai ɓace ba. Saboda haka magana tun daga kan Banal Abbas. To ga Malam Ibrahim Al-Mustapha daga Kano na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah gafarta malam.
Allah shiga bata malam, barka da warhaka, ya ƙoƙari, ya yan uwa?
Alhamdulillah, ƙoƙari ai yana alwilaya, Allah ya taimaka muku.
To amma da yake lokacin ya kusa karewa, a gurguje wani irin gudunmuwa zaka ba mu a cikin shirin namu na yau?
To wani abu da na ji wani magana yanzu akan batun bin dokar gwamnati.
Na'am.
To ita dai gwagwarmayar nan abin da malam ya fi koyarwa da almajiransa shine bin doka da ka'ida.
Na'am.
Kuma a kansa aka gini, kuma duk wanda ya san malam da almajiransa duk inda suke suna da ƙoƙari su ga cewa sun bi doka da ka'ida, ko da ƙananan yara ne suke ka'ida da abin su a yi musu ka'ida, to za a ga ana kiyaye ta.
Haka ne.
Ba na mantawa kamar sama da shekara 25 na gani da ido na an bi wanwe da malam cikin rashin sani, bai san wanwe aka bi ba. Bayan an yi kwana inda za a shiga Makarfi, su malam suka ce ai wanwe ka bi, ka saba dokar hanya, ya ce da direban. Kuma haka ya ce da direban ya koma baya ya je can toligir ya ɗauko hanyar da ta dace izazo. Ba ma'aikacin da zai kama malam lokacin, amma malam yana koya mana ne duk dokar da aka saka tana da muhimmanci, in dai bata ci karo da dokar Allah ba to wajibi ne a bita.
Haka ne ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai da gaske.
To lallai masu kallon kamar ita harka islamiyya a Najeriya ba sa bin doka ko wani abu makamancin nan, su daina kallon wannan. Mun fi kowa bin doka da tsari. Bil hasan ma shi yasa abubuwan idan ka zo ka kalle su sai ka ga sun sha bamban da na sauran al'umma. Idan aka sa gari aka ce kar kowa ya tsallaka nan, ba wanda zai tsallaka.
Haka ne. Haka ne ƙwarai da gaske.
Wannan dai a taƙaice ina so ne masu tunanin kamar ko yan uwana harka islamiyya ba sa bin doka, mu muke bin doka. Idan danja ta tare mu za mu tsaya.
To insha Allah.
Za mu tafi. Dokokin duk da aka
yake lokacin namu ya riga ya ƙare. To insha Allah mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallon mu, da yake lokacin namu ya riga ya ƙare, insha Allah muna ba masu kallo kuma da wanda suke ta bugowa aka samu matsala muna ba su haƙuri. Insha Allah sai wani shiri namu na gaba.
Sannan kuma daga ƙarshe, lallai kamar abin da na faɗa, lallai yana nan a cikin tarihi. Ka duba tarihin Tabari, lallai yana nan wannan magana haka yana nan a cikin tarihi insha Allah. Ko ka tambayi malaman ka, za su iya gaya ma wannan al'amari insha Allah. Muna muku sallama daga nan sai sati mai zuwa kuma insha Allah. A madadin wanda ya gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, da kuma wanda suka taimaka, muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.